Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Hausa Hackers, sunana Abbaloloki. So wannan darasin za mu koya muku yacce ake aiki da wani tools wanda ake ce ma Red Hawk. Ok, mu tafi cikin bidiyon.
We are anonymous. We are legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
Menene Red Hawk? Ok, red dai kun san ja, shi kuma wannan hawk ɗin tana nufin kamar irin wani tsuntsu ne da ɗan iskan tsuntsun nan, shaho yake ko menene, na manta sunan shi. Ok, so kun ga tools ɗin nan. So tools ɗin popular tools ne, ana yawan aiki da shi wajen information gathering. Ok, so wannan tools ɗin an buɗe shi ne ta cikin PHP. Ina so ku san power da PHP yake da su ne. Kakai tunanin wai PHP kawai iya web development ne, a'a. Kafin Python ya zo, so PHP ne ya rinka bala'i. Kafin Python kai ya fara wannan bala'in nan da yake yi, so PHP ne ya fara wannan bala'in. Kana Python ya zo ya rinka haɗa irin wannan tools ɗin. Da cikin PHP ake haɗa su. So amma zuwan Python ne ya sa a koma cikin Python gaba ɗaya. So amma har yanzu PHP akwai abubuwan da PHP zai wanda wannan bai iya yin su Python. Pentest/info. Wa ko ba ku yadda ba ne, akwai abin da PHP yake wanda wannan Python bai iya yin su. Ba ku san power da PHP yake da su ba ne, amma dare da kuka koyi PHP za ku san power da PHP yake da su. PHP har yanzu gaba ɗaya cikin web development babu tools wanda yake web development kamar shi. Har yanzu ku diba ku ga JavaScript, ku ga bala'in da JavaScript yake yi da sauransu, amma har yanzu bai kai PHP bala'i ba. Framework ɗin da PHP yake aiki da shi wajen back end gaba ɗaya har yanzu ba a yi framework kamar shi ba. Laravel ɗin nan har yanzu ba kamar shi. So kun ga PHP har yanzu yana nan, bai taɓa gushewa. Python kuma ya dai a rinka sa Django. So Python bai kai PHP tsaro ba. PHP ya yi tsaro da komai da komai. So ni Python ban ga wani amfanin koyon shi ba. So amma dai za mu yi maku series ɗin shi complete, duk da dai cewa mun fara. Wai me nake ta yi nan ne? Oh, ok, so bari mu ga ake running wannan tools ɗin. PHP ne kawai zaka saka. So shine power da PHP yake da shi. Idan baka install ɗin PHP ba, ka sa nan apt install, sai ka ce PHP. So direct zai maka downloading ɗin PHP kuma ya maka install ɗin PHP haka da komai da komai. Ok, so ni already na yi install ɗin PHP latest version. So bari mu clear, sai mu paste, sai mu danna enter, shikenan. Bari mu ba. So enter the website you want to scan. Okay, let's scan hausahackers.org. Abin da yasa nake testing da Hausa Hackers saboda ba na so YouTube su ba matsala ne, so shi yasa. So yanzu nan bari mu selecting din 102, bari mu saka 1. Ok, bari mu zaɓa. So kun ga abubuwan da yake na huɗu PHP ne fa. Ta scanning ɗin SQL injection, ga SQL injection scanner ta gano maka vulnerability, ga whois lookup, ga geolocation, graph banners, ga DNS lookup, domain name server, ga subnet calculator, ga nmap scan, ga subdomain, kun san menene subdomain, ga reverse menene nan, IP lookup and CMS, content management system. Bari mu sa wannan 28 ɗin mu ga suna kamar shine zai gano cewa eh, wannan WordPress ne da dai sauransu. Scan complete, press enter to continue. Ok, bari mu sa enter. Wai me muka yi? Na ga ban ga komai ba. Bari mu ƙara da zaɓa yi. A'a, Blogger view information that Blogger might be menene. Oh, kai, tools ɗin yana da power ne sosai. So bari mu saka 9, sai mu ɗan yi wani. A'a, idan na zaɓi wani website, bari mu scanning ɗin Get Upwork in ga akwai wani SQL injection vulnerability da zan samu. Oh, already mun riga mun sa target website ɗinmu, mun sa Hausa Hackers. So bari mu jira mu ga me za mu samu. Hausa Hackers ɗin ce gaba ɗaya na bi ta na kukulle, amma dai normal ne. Ga WordPress scanner, shi tana scanning ɗin WordPress ne.
Kai, me nake gani? Ba dai ta gano SQL injection vulnerability ba ne ba? Billahi lazi, kafin in saki bidiyon nan nake gaya muku zan tsaya in toshe shi. So bari mu gani me ta samu ne. Masha Allah, ta koro mu, ba ta samu komai ba. Network din ya koro na Allah za ta samu. Bari mu ƙara running. Bari mu sa target website din. Bari in yi running din Get Up Work. A YouTube za su ce wannan ba namu bane ba. Wasu Hausa Hackers din dai. Bari mu ce 1. Za ka sa 2 ne idan website din yana aiki da HTTPS. Ok, ga Nmap scan, ga subdomain. A ga, bari mu yi ƙasa mu ga. Bari mu sa 11. Ok, so if it's still winning, yeah, shine muke press enter. Ah, checking if the site is full on WordPress. So bari mu gani ta gama diba. So wannan shi ina ga wannan scanning din shi kuma zai diba ne ya gano ko maybe username din website haka da plugins da dai sauransu nake tunani. So rabon da in yi aiki da wannan tools din har na mance. Basic check, ta gano cewa, oh, ana tana gano links ne na website din nake tunani. License file, yawwa, na gode ma Allah, ta koro. Eh, jiya ne updating din site din. Gashi nan, WordPress version 2 vulnerable. Kai, wala na addaba muku, ai ku ne kun cika karambani. Abu kaɗan ku ta kuce za ku yi testing da website ɗina. Shi yasa na bi ko ina nake gaya muku na datse. Shi kan shi ya gaya muku cewa kai, vulnerability ko ba a samu komai ba nan wajen, saboda wala kun cika karambani ne. Abu kaɗan ku ce Hausa Hackers za ku yi testing. Yasa na bi na kulle ko ina. Bari mu ƙara zaɓar wani muga. Bari mu sa 12 muga. So wannan zai ta gwada logins, a'a, zai gano irin login page din da website din Hausa Hackers, amma ba zai taba gano komai ba. Da zaran kaga result din ya canza na ya koma 200, ya koma green 200, to ta samo wani abu. To amma ina da sure cewa ba za ta samu komai nan ba, saboda login page din ma na ɓoye shi saboda 'yan karambani. Wala ba ku ji, shi yasa da na bi na daddatsa ko ina. Web admin, a abun da za ta samu nan kan ma ki wahalar da kanki. Mu ƙara testing hausahackers.org. Bari mu saka wani website. Ok, bari mu sa, ok, wannan MX lookup ne. So ga dai scanning nan. Za ku iya scan website ku gano SQL injection vulnerability. Wannan geo, ku gano location, ba abin da za ta samu. Bari mu saka zero ta gano mana website title, IP address, content management system, Cloudflare detection, whatever. Bari mu sa zero da mu gani. So ga yana tana checking. A nan site title, wannan mu za mu rubuta ko ita za ta rubuta tukunna? Info site title. So ita za ta gano mana yau. So kun ga title din website ɗin nan namu. So kun gan shi nan, Hausa Hackers, waye waye da sauransu. So kun ga IP address ɗin nan, web server could not detect. So ba abin da za ta samu ne game da web server dina. So kun ga IP address din web server ɗin nan, gashi nan. So ina san ba wani information da za ta samu, amma dai bari in tsaya in gani in ta samu wani abu, in tsaya in toshe kafin in saki bidiyon nan. Oh, ta gano WordPress ne. So yanzu za ta diba ni ban da Cloudflare a cikin website ɗina. Yawa, kun gani ta ce ba Cloudflare. So kun gani ba za ta iya scanning. Scan complete, press enter. Wannan robot files ɗin nan, tunanin akwai wani abu shi ma dai ai ba ta samu shi ba. So za ka iya sa enter kai continue. Za ka iya sa idan website Blogger ne kai testing wannan bloggers view information that bloggers might be. Bari mu sa shi mu a wannan website na, amma dai bari mu sa shi mu ga, saboda aka ce bloggers abin ne ya rikice ne, amma aka ce bloggers So duk wani mai website kawai irin yana posting ɗin abubuwa na news haka da sauran music haka da sauransu, so Blogger ake ce mai. So amma zuwan Blogger website, blogger.com ɗin nan, so shine duk ya rikita abubuwan. Kun gane? Wajen scanning da ake samu irin wannan problem ɗin, kai nan ba za ka san wane bloggers ake nufi ba. Kun fahimta? Ba za ka gane Blogger website ake nufi ba ko menene. Ga yana HTTP response code 301. In kaga 301 ɗin tana nufin error, ba ka samu komai ba kenan. So ta gano title ɗin website ɗin. Yake iya title kawai za ki iya ganowa a Hausa haka. Tools ɗin yana abubuwa da yawa ne, amma duk sai ka tsaya ka yi testing ɗinsu. So wannan za ka iya sa 8 ya gano maka IP address, ga kuma Nmap port scanner, ga kuma grab banners, DNS lookup da dai sauransu. Wannan za ta ce, oh, gashi nan, content management system, WordPress. Ok, so kun ga yace tools ɗin yake. So duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. So ku taimaka ku yi mana subscribe domin samun sababbin shirye.